والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زالت للأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد داري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق. ورضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزيال أهل الله من قاف إلى هذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau muna zama na 77, Kano kenan, shine Izu. Kowane gari akwai abin da Allah ya rubuta mata. Izu kenan, buwaya. Shekara 77 ɗinnan kuma shine shekaran Shehu Ibrahim, ba 75 ɗin da ake faɗan ba, da bakwai ne. Izu ne, saboda ya ce manzala ya ba shi labari zai fi mahaifinsa shekaru, to kuma mahaifinsa shekaransa 75 ne. Ya ce samitu min fammi man la yandiqu anil hawa, na ji a bakin wanda baya magana da son zuciya, ya ce zan fi mahaifina shekaru. Saboda haka 1888 kenan. Dan dama da aka rubuta tarihin aka ce 1900, ya ce la khilafa bayna sanata wa sanataini. Izu kenan, Kano. Allah ka yaye mana hijabi mu kuma da wannan sirrin. Yadda kake ganin haka da hakan ka leƙa wani abun ka gani, sai a buɗe maka waɗansu abubuwa kuma ka gane. Eh, haka ne. A yi abin da kake tafiya a tunku ka zo kuma ka gane, to ai kuma Allah yana nufin ka gane wani abu ne. Ya to yanzu wanda yake Kano nawa ya san Kano Izu ne? Eh, ai ba kowa ne ya sani ba, kuma sunan Allah ne ai. Allah ka taimake mu, Allah ka sanar da mu manzo Allah. Allah ka sanar da mu manzo Allah, Allah ka sanar da mu manzo Allah, Allah ka sanar da mu manzo Allah. Allah muna godiya da ni'iman da ka mana, da sanin da Allah kai mana, ka sanar da mu sayyidul wujudi. Wa ta'ifatu rabi'a, da'ifa ta huɗu, humul ladina in haraqat lahum jami'al hujubi. Ai mun yi magana akan ɗa'ifa na farko, mun yi ɗa'ifatu rida, mun yi magana akan menene rida, ridan min Allah wa ridan anillahi. Ai duk mun yi bayanin wannan. Sannan kuma ɗa'ifatun rabi'a ɗin nan, humul a'launa yuhibbuhum wa yuhibbunahum, su ne wanda aka warware. To ɗa'ifa rabi'a humul ladina in haraqat lahum jami'al hujubi, su ne wanda aka ƙona, aka tsaga musu dukkan hijabi suna kallo, hatta wasalu ila mahabbatin zatil aliyya, har suka shiga muhabba na zati al'aliyya. Wasalu ila muhabbati zatil aliyya wa hum hasatul khassa. Kaga ai akwai khassawa, akwai ammawa, akwai khassawa, akwai khassatul khassati, akwai khassatul khassati. Fahum akbaru rutubatin Wannan su suka fi kowa wajen martaba. Akabaru rutubatin wa ala manzilati min alladhina qablahum, suna gaba da na bayansu. Tilka rusulu ne ai faddalna ba'aluhum ala ba'd minhum man kallama Allah. Wa hum ahlu shuhudi sifati, su wa'annan su ne ahlu shuhudi wanda suke shuhudi na sifa. Hum ahlu rida, su ake kira ahlu rida wanda Allah ya yarda da su. Radiyallahu anhum, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su kuma sun yarda da Allah. Kaga su Wahabiyawa su tunaninsu bayan sahabbai ba wanda Allah ya yarda da su. Su haka suke, ba halin wai ka cewa kaman waliyi haka wanda muke zaton su da alheri mu ce radiyallahu anhu, saboda radiyallahu anhu kujeran sahabbai ne su a tunaninsu. To amma sai suka mance idan wa'incan mazajen sun koma ga Allah, ai sun tashi ne daga barin sunan sahabbai kawai. Daga sahabbai suka tashi daga bari hairun nasu karni ko summa lazina yalunahum, summa lazina yalunahum, hairul quruni qarni, summa lazina yalunahum, summa lazina yalunahum. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi hauzin kujeran gani ne da imani, gani da imani, gani da imani. To tun da gani da imani ne kuwa, to labudda abinda aka ba su na darajar ya, amma ba za a ba wa mutane kujeran sahabbai ba. Amma manzo Allah yana cewa akwai mutanen da za su zo ƙarshen duniya wanda aikinsu yana daidai da 50 daga cikin sahabban annabi.
Sun hadisi ya.
Manzala sallallahu alaihi sai suka tambayi manzala, irinmu ko irinsu? Yace bal irinku ku sahabban. To ridan yana nan, kujera ce in ta zo a wancan kujeran ita fito masu radiyallahu anhu. Kaga za a fito a cikin tabi'ai masu radiyallahu anhu, za a fito a cikin tabi'ut tabi'ina masu radiyallahu anhu, za a fito a cikin masu radiyallahu anhu, domin za a yadda ai sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Saboda haka a kujeransu radiyallahu anhu ne, radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yarda da shi ya yarda da su. Akwai lokacin da aka daina bin Allah ne, aka daina yarda da Allah, aka daina bawa Allah kan, in dai aka bawa Allah kansu, suka bawa Allah kansu, to Allah kuma zai yi mu'amala da su akan irin yanayin yadda suka ba, kamar yadda ya yarda da su. To shi ma to ga waliyai, ai ba annabta ba ne shi, saboda haka wannan kujera na hawa ne, ba annabta ba ne, kujeran hawa ne. Allah ya taimake mu. Wa ma khassatul khassa faqad qala fi haqqihim, Ubangiji ya faɗa cikin haƙƙin su aidan, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah yana son su, su ma suna son shi. Fa hum ahlu rutubatil aliya, ka gani su ma suna cikin kujera aliya, la rutubatun fawqahum, babu wata martaba sama da wannan. Wa fi hadhihi martabati, a cikin wannan martaban as-siddiquna, siddiqai suke ciki, wal aqdabu, kudubai suke ciki. Ka gani wannan biyu na wal mursaluna, kaga annabawa da mursalai babi ɗaya suke. Domin annabta in aka ce mutum ya zamo annabi, to an riga an kai level ɗin da ya zamo. In dai annabta an riga an zamo annabi, to wannan ba roƙo ake yi ba balle a bawa mutum. To amma as-siddiquna wal aqdabu, kaga as-siddiquna wal aqdabu kujera ɗaya ne. Daga wannan, daga siddiqiya ne kudubaniya take shiga. Daga Daga siddiƙiya ne ƙudubaniya ta ke shiga. Dan in aka ce mutum siddiƙi, to ƙudubaniya tana cikin siddiƙiya ne, amma maratib ne. Hauhawan tsoron Allah da shi ne kake kaiwa wannan. To kaga sai aka ce as-siddiquna wal aqdabu wan nabiyuna wal mursaluna, li'anna siddiqiyata, domin siddiqiya tajma'ul jami', ta hada gabaki ɗaya. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina. To kaga haka ne. To fa kullu waliyin wa nabiyyun wa rasulun siddiqun. Duk wani waliyi, duk wani annabi, duk wani rasulu siddiqi ne. Kaga Ubangiji ya cewa ulaika allazina an'ama Allahu alaihim min nabiyina was siddiqina wa shuhada was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Can qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta wali tawaffani wa alhikni. To kaga an sake yin ƙasa ma da martaban, saboda Islamu shine sharaɗin shigan farko, ya zama kai musulmi ne, tukunna mumini, tukunna salihi, tukunna shahidi, tukunna, tukunna, tukunna. Daga nan ne ake hawa martaban, ba daga sama ake yi ba, daga ƙasa ne. To kaga ashe ɗaurin gida ɗaya dai za a shiga, a gidan ne ake neman kuma darajan. To a nan walal akasu, babu sun kuyi. Ya ƙulu subhanahu wata'ala fi haƙƙi Ibrahim alayhi salam. Allah yana faɗa cikin haƙƙin Annabi Ibrahim, wa huwa kabarur rusuli maqaman, shi fi kowa ga gani maƙami a cikin annabawa bayan Annabi Muhammadu kenan. Qala fihi innahu kana siddiqan nabiyya, innahu kana, ka gani, siddiqi ne, nabiyu ne, ka gani, innahu kana siddiqan nabiyya, kuma babu wanda ya kai shi. To kaga siddiqiya tana ciki. Yawa, to ƙudubaniya tana cikin siddiƙiya, amma ba a gane ta saboda warware ta, ita ta fita ne, harija ce a cikin tsarinta, saboda tana hango abubuwan da annabawa za su sauko da abin ne. Ita tana magana ne. Tana magana ne. Shi yasa ba kowa ne ya santa ba. An fitar da ita ne daga cikin wannan, ya cikin gida ce, kuma ga ta ga yadda take, ana kiranta ƙuɗuba. Fasidiƙiya jami'atun, siddiƙiya ta tattare, walal aksu, ita ma ba sun kuye. Wa ma mahabbatullahi li haula al akabiri, amma soyayyan Allah ga wa'innan manya, huwa iradatuhu, shine manufan Allah. Iradatu bihim gayatu ta'zimi, iradarsa da su wa'innan bayan Allah, gayatu ta'zimi, Allah yana yin haka ne don ya girmama su, ya girmama annabawa, ya girmama rasulu, ya girmama siddiƙai, ya girmama aqdabu, ya girmama waliyai, ya girmama salihai, ya girmama shuhada'u. Duk Allah ne ya yi haka don ya girmama su. Saboda haka duk wa'inda annabta ga baki ɗaya, kudubai baki ɗaya, siddiƙiya baki ɗaya, kowa ya samu ne don inaya ta Ubangiji, ba zallan aikinsa ba ne ya kai shi. Inaya ce, inaya rabbaniya. An rubuta ana son ka, an ja ka, an kawo ka. Saboda haka idan kana, in ka san ya kamata duk lokacin da mutum ya san Allah ya ƙara jin kunyan Allah ne. Duk lokacin da Allah ya baka wani abu, ka ƙara jin kunyan shi ne, haka ya kamata. Amma ba ka yi bankama a lokacin ka ce ka isa ba, wannan mutum yana rushewa. Shine innal insana la ya daga. Eh, shine. To shi tsarin da kullum ake nema a hanyar Allah, ƙasƙantar da kai, ƙasƙantar da kai. In mutum ya ƙasƙantar da kai, to shikenan zai iya samun abin da Allah yake nufi da shi, kuma ya kai inda ake nufi. Wal ijlal wa takrim wa tarfi'i, da ijlal da karamci da ɗaukaka mutum.
Wa amma muhabbatuhum lahu, ka gani soyayya da Allah yake musu, lahu subhanahu wata'ala, fa inna ma yuhibbuna zatuhu aliyya, suna son, yuhibbuna zatuhu, suna neman zatinsa ne al'aliyya, suna son zatin aliyya ne al-muqaddasa, tsarkakakkiyar nan, la li shay'in, ba dan komai ba. So na cancanta, uhibbuka hubbal hawa, uhibbuka hubbaini, hubbul hawa wa hubbun li annaka ahlul li zaka. Ina son ka ne don cancanta, ka cancanci in so ka. La li shay'in wa hiya la tuqal wa la tukayyafu, hankali baya kama cikin soyayyan, wala tukayyafu kuma ba a ce kaifa, dan me, ko yaya, babu wannan cikin son da Allah ake wa Allah akan wannan. Wa inna ma yaqiluha man zaqaha, mai hankali shi yake riskan wannan, yaqiluha man zaqaha, wanda ya ɗanɗani soyayyan shine zai san me ake ciki. Wa fi ma'ana hadha, a cikin wannan ma'anan ne qala al-Marsi, Imam al-Marsi yake cewa radiyallahu anhu, inna lillahi ibadan, Allah yana da waɗansu bayi, ya zaharuhum fi bidayati, farkon lamari ya bayyana su an gane su, farkon lamari ya bayyana su an gane su, akwai bayan haka. Waya surhun fin nihayati, amma a ƙarshe ba yadda za ka yi ka gane, sai ka gansu kamar 'yan iska ne, sai gansu kamar 'yan iska ne. Amma a farko za ka gansu sun tashi da haske, a ƙarshe sai gansu kamar lalatattu, an bubbuge su, an kokkoma da su, kuma sirrin na jikinsu. Saboda a ɓoye, don ka dinga jin tsoron Allah, kar ka yi zaton ilimi ne ko kuma jahilci ne, ma'ana don ka zauna da mutane lafiya. Eh, domin ai Allah yana ko a gwamnati ai haka ne, za ka fito a ma'aikaci, kana fitowa sai a koma da kai, a koma da kai, an kore ka, sai a ɗauke ka a wata ma'aikata a gaiba, a ce ba a son wani ya sani, ko matarka ba a son sani, kuma ka tafi a ɗan iska, ka je a mai shara, har ka tafi ana ganin ka lalacece ne, kuma ba haka ba ne, kana samun daraja a cikin tafiya. Ko bai? To, wa inna lillahi ibadan, Allah yana da waɗansu bayi, yasturuhum fil bidayati, su kuma a farkon ne ba za ka gane su ba, wa yazharun fil nihayati, sai ƙarshe tukuna ka gane ashe haka suke, dama duk aikin nan aikin sa su aka yi, sai a ƙarshe tukuna za ka gane. Wa inna lillahi ibada, Allah yana da bayi, yasturuhum anil ammati, za ka ga ammawa ba sa gane su. In ka yi magana, in suka yi magana, kai da Allah ƙyale sha sha sha, ƙyale wawa, ƙyale kaza, ƙyale kaza, ai ta kore shi. Wa yazharuhum lil hasati, amma keɓantattun mutane za su gane su, sai su gane wannan fa yadda kuke zaton shi ba haka ba ne. Amma sai ce wannan ne zaka ce ba haka ba, wannan su ammawa kenan, amma wancan za su gane. Wa inna lillahi ibadan, Allah yana da bayi, banna bihim an hasatu wal amati, an yi kwabro, hassawa ma ban san su ba, amma ma ban san su ba, duk an musu kwabro. Fala yazharu haqiqat ma bainahum wa bainahu, Allah ya ƙi bayyana sirrin da ke tsakaninsa da su, hatta lil hafazata, har mala'iku an ɓoye, faman siwahum, balle waɗansunsu. Abin da yake faruwa, ko su mala'iku da kake gani hafazatun, hafazatun, ai akwai abubuwan da ba sa rubutawa, kwatance suke. A ka shiga ɗaki da ka kwanta da matanka, ai ba su san me yake faruwa ba, alama kawai suke gani su rubuta, amma me aka yi ba sani ba, saboda sirrin Allah. Ba kowane abu ne yake rubutuwa ba, sai dai kawai su yi question mark, mu dai muna ganin alama kaza.
Eh, bayan da su a to ko a fili ma haka ne. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yi sallah, sami Allahu liman hamida, ya ce hamdan kasiran wa tayyiban mubarakan fihi. Ba mala'ikun ba ne? Ce sai ga mala'iku nifin wasala suna malakan, mala'iku 30 da wani abu, in ji manzo Allah, ya tabadaruna ala katbihi fa ajazu, suna son su rubuta yawan ladan sun kasa saboda wannan kalma. Nifin wasala suna malakan, mala'iku 30 da wani abu sun zo, ya tabadaruna ala katbihi fa ajazu. Sai Allah ya ce ku rubuta yanda, ku rubuta kawai abin da ya faɗa, ni na san me zan yi. Kuma kalman a bakin wani ne, ba a bakin manzo Allah aka ji ba, a bakin wani ne, bawan Allah ne ya fito kawai magana sami Allahu liman hamida, ya ce hamdan kasiran wa tayyiban mubarakan fihi. Sai manzo Allah ya ce kai waye wannan kalman? Sai ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce laƙar ra'aitu nifin wasa suna malakan ya tabadaruna an katbihi fa ajazu. Kaga a fili ma ka gane kenan. To shi fahimtan karatu irin wannan, to shi ne abin da yake da kyau mutum ya gane saboda ya san irin darajar da Allah ya yi ma al'umma. In baka gane ba sai ka yi ta faɗa ma, ka yi ta nisa, kai baka san ma me kake yi ba. Allah ya kiyaye. Hatta ya tawaffa arwahahum biyadihi, har sai ran Allah ya karɓi ransu biyadihi. To kaga wannan shi ma wani irin sirri ne shi ma. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka shi Tijani. Ba kowane wani mala'ika me Allah yake cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffatuhum rusuluna wa hum la yufarriduna. Mala'ikan da ke ɗaukar rai ai ofis ne da shi. Mala'ikun da ake turawa mutum, kowane mutum za a cire man rai, mala'iku 1000 ake tura masa. Kowane mutum in za a cire man rai, ko jinjiri ne, mala'iku 1000 ake tura masa. Kaga sunan mai ɗaukar rai a Zara'ilu, to amma kuma wakilansa ne suke ɗauka. Saboda haka a ofis ɗin da yake ɗaukar rai, wanda yake tura, wanda duk wanda za a ɗauke man rai, mala'iku 1000 ake turawa, ma'aikatansa kawai. Wa humul hafaza wa humul akazul arwa. To amma wa ake cewa ya ɗauki ran? Sannan kuma sai a zo a ce Allah ne. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Sannan kuma duka wannan turja'una. To anan kuma duka ofis ɗin Annabi Muhammadu ne, ofis ɗin Annabi Muhammadu ne, amma sai aka ɓoye saboda Annabi Muhammadu shine mai ma'aikatan. Babu wanda yake karɓan aikin sai Annabi Muhammadu. A gurinsa ake kawo komai da komai tukuna a zartar da abin da za a zartar. To a nan kurin kuma Allah kuma yana karɓar ran shi kuma da kansa, shi daban zai su ake kira wannan da aka ji ana ce masu shuhada'ul malakutul a'ala. Ba mala'ika Zara'il ne yake ɗaukar ran ba, babu, Ubangiji ne da kansa yake karɓar ran da kansa.
Bare ma a ce wannan shida ce na shida.
Babu wani abu, Ubangiji ne ke karɓa. To wannan sirrin shi ne da ka ga assalamu alaika ya Rasulullah, shi ne sirrin ziyara. Wannan ɗarin idan kullum kana yi, to Ubangiji ne yake ɗaukar ranka, babu wani, ba wani mala'ikan da yake da hannu a kanka. To in ka duba za ka ga ta'aliƙin Annabi Muhammadu ne, jonin da Annabi Muhammadu ne ake ɗaukan komai. Hatta ya tawaffa arwahum biyadihi fahum shuhada'ul malakutul a'la, shine su ake kira shuhada'ul malakutul a'la. Wa hum ahlu sinfil aymani min al arshi, su ne wanda suke sahun dama na al'arshin Ubangiji. Fa ha'ula'i wa'innan Hasatul hasa su ake kira hasatul hasa. Allahumma ja'alna minhum, ja'alana Allahu jami'an minhum bi mannihi wa karamihi bi jahi Shaykh Ahmad Tijani. Intaha ma amlahu alaina radiyallahu anhu min hibzihi wa lafzihi. Wannan shine. To fitar da wa'innan abubuwan su ne sirrori wanda ya kamata mutane su yi gwagwarmayar neman yardan Allah da wannan. Ba mutum an faɗi abu ka yi musu haka kawai, ba ka da komai, kana ka yi ta musu, kana jayayya cikin abin da baka sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Wanda suka sani, shi dai mai sani, afala afa man yamshi mukibban amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Da wanda ya sani da wanda bai sani ba, kai baka san abu ba kana musu, wanda ya sani ya faɗa, kai kuma ka karyata shi. To da jahilci ne zai karyata.
هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Wala Inna ma tazakaru.
أولي الألباب.
Wasaltuhu, ya ce na tambayi Shehu Tijani radiyallahu anhu an qauli ta'ala wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi, waye yafi kyautatawa fiye da wanda ya miƙa lamarinsa ga baki ɗaya zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, shine mai kyautatawa. Ma'anahu annahu la ahadan ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi, babu wanda ya fi ya miƙa wuyansa. Ai wala tamutanna illa wa antum, to ai haka ne, wala tamutunna illa wa antum muslimuna ne, ai musallamuna al'umura lillahi ne, shine ake nufi. Ai kama qala fi ayatil ukhra wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun. Wa man yuslim wajhahu ila Allah, duk wanda ya miƙa komi nashi ga Allah, wa huwa muhsinun, shi ake kira muhsini. Kaga islamun imanin menene? Ihsanun ne. Ai ihsanun kuma me? An ta abu da Allah ka annaka tarahu ne. An ta abu da Allah ka annaka tarahu menene? Ai maratibul islam din guda uku ne kacal. Maratibul islam din guda uku ne: islamun, imanun, ihsanun ne. To sai ka kai inda ake nufi ka je, sai ka samu yadda ake nufi. Wal wajhatu allati yuslimuha ila Allah, fuskan da ake neman ka fuskantar da ubangijinka, huwa tawjihul qalbi ila Allah ta'ala, shine ka fuskanci Allah da zuciyarka, bil idbari an kulli ma suwahu, duk wani abin da ba Allah ba ka mai da baya shi, ka sa shi a baya. Duk wani abin da ba Allah ba ka sa shi a baya, ya zamo Allah ne ganinka. Shine zaka ji sun ce wa minhum man yara Allah qabla kulli shay'in, wa minhum man yara Allah fi kulli shay'in, wa minhum man yara Allah ba'da kulli shay'in. Su kansu man yara Allah qabla kulli shay'in, kafin wani abu ya faru ko zai gane Allah ne. Me ya faru? Shine can zaka ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa: iza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasirru wa ma yubki. To kujerar ne yake magana akai ai. Duk wani abin da na gani, duk wani abin da zaka kalla, to zaka kalle shi ne, kana kallon sa kawai ka san ga abin da Allah yake nufi da kai. Saboda haka babu kunkuni. Shine da ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Anas bin Malik yace hadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashara sinina, na yi hidima wa manzon Allah shekara 10. Manzon Allah ma qala li uffin, bai taba ce mun dan me kai kaza ko dan me baka yi kaza ba, saboda ya san aikin Allah ne yake zahara jikin shi. Wannan shine ta'alimin sufanci, shi ake nema mutane su gane a sufanci. Manzala bai taba cewa dan me kai kaza ba, ya aike shi ya yi jinkiri, ko dan me kai kaza. Duk abin da ya sai ce zalika ma qadar Allah, zalika ma qaddar rahmanu, zalika, duk abin da aka yi kawai ya karɓa. To wannan shine cika a wajen bayin Allah. Sai ka gane la madara, Babu majuya, babu wani abin da mutum zai yi wanda ba Allah ne yake nufin abin ya yi a wajen shi ba. An gane? Inna Allaha ya ƙulu sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum. Allah baya duba zuwa ga surorinku, wa amalakum, Allah baya duba zuwa amalikum, aikinku, walakin yanzuru ila qulubikum, amma yana kallon zuciyanku. Wa fi riwayatin, a wani ruwaya, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Allah baya kallon surorin jikinku, baya kallon dukiyoyinku, walakin yanzuru ila qulubikum, amma yana kallon zuciyanku, a amalikum, da aikinku. Ka gani? Eh, kaga can baya ganin surorinku, baya ganin aikinku. To wannan aikin shi kansa abin da yake tashi, ya tashi ne a wani martaba na biyu. Annasu halaka illal alimuna, duk mutane halakakku ne, malamai ne kawai ba su halaka ba. Sai ce wal alimuna halaka illal amiluna, malaman ma halakakku ne sai wanda suka yi aiki. To a mataki na biyu ya koma da hadisin kuma nan, sai ce kuma wal amiluna halaka illal mukhlisuna, masu aikin su ma sun halaka sai wanda suka yi dan Allah. Sai kaga dan Allah, kaga wajjahu umuruhum ila Allah ne. Sai ce wal mukhlisuna halaka ko wal mukhlisuna ala khatarin azimi, su kuma mukhlisan ala khatarin azimi. To kaga yanda abin yake tasowa kenan. Kaga can an cire wani gurin an dawo, shine i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Zaka ga target target, zaka ga ka bar ƙofa ka shiga ɗaki, zaka ga kana kan tudu baka haura ba, zaka ga kana tsakiyar ruwa ko baka shiga ruwa ba. Duk zaka gane a addinin Musulunci in aka buɗa maka kowane gwiwa, zaka gane ga bambanci, ga step. Domin kowane abin da ka sani a cikin addinin Musulunci step ne, step step ne. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wat ta'ibina wat ta'ibati. Haka zaka gani duk kujerun ga sunan yadda suke, su kuma zurin su kenan yadda zaka tafi da su a zauna lafiya. Sai ka ce zaka faro daga sama, baya yiwuwa. Daga ƙasan dai, daga ƙasan dai. To wal ihsanu fiya, ihsani a nan huwa ma qalahu sallallahu alaihi wasallama, kaga muhsinin din kenan. Fi qawlihi fi tafsir al-ihsani, yadda manzo Allah ya faɗa cikin tafsir al-ihsani, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ka gani? An ta'budallaha, ka bauta wa Allah shine ihsani, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa. An gane? Fa in lam takun, biyu kenan. Fa in lam takun, idan baka ga kanka ba ka ƙare a cikin Allah, tarahu, za ka iya ganin Ubangijin ne kake mu'amala da shi. Shine ma'anansa. Ganin kanka shine hijabin. Ganin kanka shine hijabin. Daga zaran ka ɓace dulun baka ko kaɗan, ka zame ba faje na gaskiya. Mai wankan sabulun wankan tarbiyya yake cewa menene? Eh, na wajen bacci shine yake cewa ka zama faje na gaskiya, saboda hankalinka baya jikinka. Ai tunda baya jikinka, a ina kake yanzu? Ai ka zama faje na gaskiya. Saboda haka ka yi ildimasi, ka shafe, ka ƙare a cikin abin da kake kai. Haza ihsanul Islam, wannan shine ihsanun na Islam, alwajhatu ila Allah ta'ala, Wanda mutum yake wajahar da kansa zuwa ga Allah maɗaukaki. Wa qawlu watba millata Ibrahim hanifa, ka bi milla na Annabi Ibrahim hanifa, ka zamo haka. Huwa ma qala Allah, ka miƙa wuya. Yawa, in asalim ne, wato da ba musulmi ne kiran. Ka gani? Aslim, ka miƙa wuya. Ƙala ya ce asalamtu li rabbil alamina. Ka gani? Asalamtu, na yarda na miƙa wuya li rabbil alamina. Ka kuwa ai hakan ne. A nan shine zaka ga yufassiru qawlu ma zakara Allahu anhu bi qawli haisu qala li qaumihi inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal ardi hanifa. Ko? Wannan idan ka ce wajjahtu wajhi, wannan iftitahi salati, sallah, in ka zo yin sallah kai iqama, kai ya ce bismillahir rahmanir rahim, wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal ardi. Wannan kalmar tana ɗauki abubuwan da ba shi da adadi, domin kaman kana sake tabbatarwa Ubangiji ga shi na miƙa maka wuyana, duk abin da za a yi na ƙare cikinka ne. Wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikina. Idan mutum ya faɗi haka, na mance akwai abubuwan da manzo Allah ya faɗa akan hakan sosai, amma abin ya riƙe ni, amma kuma duk da hakan dai ma'anansa ya fito dai. Wa umirtu hazihi al-aya, ko wa umirtu hadhihi al-aya kullaha bi ittiba'i millati Ibrahima kama amara nabiyina sallallahu alaihi wasallam bi ittiba'i millati Ibrahima. An umarci Annabi Ibrahim ya tafi akan wannan, kuma an umarci manzo Allah ya tafi akan wannan. Wa millatu huwa ma zukira, millarsa shine abin da aka ambata qablu. Ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu, ya ku wanda ku yi imani ku yi ruku'u ku yi sujudi. Wa hadha al'amru, wannan amarin bittiba'ihi, dan bin sa ne, huwa tasharifu li sayyidina Ibrahima, wato ɗaukaka ne ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa qad ada sayyidina Ibrahim min maqamihi sallallahu alaihi wasallam al-hudu'u, an ba wa Annabi Ibrahim kaskantar da kai. Annabi Ibrahim yana da kaskantar da kai cikin lamarinsa, hudu'i kenan. Wa tazalluli, da kaskantar da kai, hudu'i dai. Li azmati tajallihi, saboda girman tajallin Ubangiji a wajen Annabi Ibrahim subhanahu wa ta'ala. Fama rafa'a sautuhu bil gaizi ala ahadin qaddu. Manzo al annabi wa quru dai sayyidina Ibrahim min maqamihi, daga maqamin sayyidina Rasulullahi, maqamin Annabi Ibrahim aka bashi hudu'i da tazalluli. Fama rafa'a sautuhu bil gaizi, manzo Allah bai taba daga muryarsa yayi fushi ba. Walau kunta fazzan galizan qalbi lam faddu min hawlik ala ahadin qaddun li azamati ma huwa fihi min tajalli, saboda ƙarfin tajallin Ubangiji da yake kan manzan Allah. Li azmati tajallil haqqi ala qalbihi, saboda tajallin da Ubangiji yake yi wa zuciyar Annabi Muhammadu, bil azamati wal kibriyai, da girma da buwaya. Wali zalika, saboda haka lam yatajarra alaihi sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ake faɗa masa irji ila rabbika fas'alhu tahfifa, koma wajen Ubangijinka ka roƙe shi sauƙi. Ka san Annabi Musa alaihi salatu wassalam a Isra'i, yanda suka yi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ai Annabi Musa ya roƙi, ya nemi ya sadu da ya ga Allah. Ya ce Allah ya ce Annabi Musa ba za ka ganni ba. To shi kuma sirrin na ba za ka gannin nan ba, shi ma wani karatu ne daban mai zaman kansa. Domin waƙi a farko, Annabi Musa da ya zo zai gana da Rabbul Izzati a dutsen Ɗuri Sina'a, sai Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, Wa ma tilka bi yaminika, me ke hannunka ya Musa?
Ya Musa.
Sai Annabi Musa sai ce hiya asaya.
Atawakkau alaiha wa ahushu.
Wannan kalman hiya asaya, sanda ta ce, ka zo nan da wani ne?
Na'am.
Shine ma'anan a sufanci.
Hiya asaya. Na'am.
Tun da har ka zo kana ganin wani bayan wajahatu wajahi ne,
Na'am.
tun da har ka zo kana ganin akwai, ka zo da wani abu, hiya asaka, kuma asan kuma naka, asaya. Sai ya ce kuma atawakkau alaiha wa ahushu fiha ala ganami wa li fiha ma'aribul ukhra. Sai ce a'a, dama Musa kana da sanda, baka zo a muhallin fani ba, sai ka zo a muhallin wanda kake da shi, ba a samu hudu'u ba, ba a samu tazalluli ba. Wannan shine ai a sufanci su suke magana. Sai ce to shikenan, alƙi haya Musa, tunda sandanka ne jefar mu gani, tunda sandanka ne. Yana jefarwa, fa idza hiya hayatun tas'a, sai ta zama macijiya. Fa walla mudbiran, sai Annabi Musa kuma ya juya zai gudu. Ya ce a kai da sandanka. In aka lura da lahajan ya baka ma'ana, kai da sandanka ka guje wa abunka. An fahimta?
Na'am.
To wannan shine dalilin sai Allah ya ce ba za ka ganni ba matukan ka zo da wannan
Na'am.
ganin.
Bayan tarani.
In har da ka zo wajena da wani, to ba za ka iya gani na ba. Shine Allah ya ce ba za ka ganni ba. Amma ya ce to arini an anzura ilaika, sai ce lan tarani walakin unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakka wa harra Musa sa'iqa qala tubtu ilayka.
Unzur ila jabal. Wa ana min al-muslimin.
Ka gani da Annabi Musa sai kuma yayi idraki, sai ya ɗauki hannu, yana ɗaukan hannu, ai lan tarani saufa tarani, Allah ya ce masa ba za ka gani ba, amma in ka ƙare to saufa tarani, za ka gani. Wannan shine sufanci yake magana. Shine Annabi Musa. To sai a ce to lokacin da Annabi Musa dutse da gargaje, sai a tambaye shi a ce kaga ubangijin? Aji amsan kuma da zai faɗa na biyu. An tambaye shi na farko, to sai a ji na biyu kuma zai ce ya gani ko bai gani ba. Kaji ai ya ce tubtu ilaika, tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, ma'ana na zo ba daidai ba, amma yanzu kaga ilaika ya ce ba ilaihi ba. Larabcin yanzu za a gane kenan, za a gane a sha Annabi Musa ya ga Allah.
Ashe akwai damiri mustatiri a gurin.
Eh sosai.
Na'am.
Duk sufanci, duk kalma na sufanci, in ka ga bai canza daga ma'arif, in bai canza daga li'irabinsa ba, to abin da yake nan gurin haka yake.
Na'am, lalle.
In ka an canza shi daga li'irabi, to shine ake samun damuwa. Amma li'irabin yadda yake haka yake, to fahimtan kuma haka take, karuwa take akan wanda take. Allah ka taimake mu da ƙara mana sa.
Damirul mukhadab da ya ce damirul mukhadab ɗin nan na tubtu ilaika ya tabbatar da.
Tubtu ilaika ya nuna ya gan shi, ba tubtu ilaihi ba ne ai.
Na'am, na'am, na'am.
Ai ba ga'ibi ba ne, hadirun ne.
Na'am, damirul mukhadab.
Muhaɗaba ne kuma gashi gashi kuma duk wanda za ku yi magana da shi baka isa ka ce annabi bai ce ya ganin ba, amma kuma ya ganin.
Na'am.
Dan ba a sake tambayarsa na biyu ba, balle a jime shi.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa. To shine yanda abubuwan su sufaye yadda suke tafiyar da lamarin su kenan. Irji ila rabbika fas'alhu tahfifa. Ce ya Annabi Musa, Annabi Musa alayhi salatu wassalam, abin da ya ce Ya Muhammad, walaqad alajtu bani Isra'ila ashaddul mu'alajati. Na sha wuya a wajen banu Isra'ila, ashaddul mu'alajati, mafi tsanani na mu'alaja. Yace ummatuka la tudiquna zalika, al'ummanka ba su iya yin sallah 50 ba. Fas'al irji ila rabbika fas'alhu tafifa. Wannan irji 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 sai da ya koma so tara, saboda ba gaizu cikin fushi. Manzala sallallahu alaihi wasallama bai mayar da Annabi Musa da wata kalma abun nan ba. Ka gani, irji kama qala Musa li azmata tajalli ala qalbi, saboda girman tajallin Ubangiji a zuciyarsa, hudu'i da tazallulin da ya samu. Wa qad ala jami'al anbiya'i wa rusuli, kowane annabi, kowane rusulu, to an bashi kul wahidin udiya nubzatun min maqamihi. Kowane annabi tun daga kan Annabi Adamu har kan Annabi Isa, akwai makamin da aka ɗauko na Annabi Muhammadu ne aka ɗora masa, aka jona masa, shi yasa ya zama annabi. Saboda haka shi annabi ne a niyaba, na'ibi ne, amma Annabi Muhammadu shine annabin. Li'anna huwa jami'ul muhidi. Ka gani, manzo Allah shine jami'ul muhidi, wan nabiyuna wal mursaluna kullum nuqadun min bahrihi. Da annabawa da mursalai gabaki ɗaya ɗigo ne cikin kogin Annabi Muhammadu, ɗigo ne cikin kogin Annabi Muhammadu. Wa amma tajarru'u Musa alaihi salatu wasalam bi talabi tahfifi, zage jara'an da Annabi Musa yi neman a sauƙaƙa, kana fil waqati nazru ila rahmatil ilahiyya, yana kallon rahama ce ta ilahiyya wadda take saukowa, ya koma ya dawo sai sake samun iktibasi, ya koma ya dawo rahmaniya ta karu, ya koma ya dawo rahmaniya ta karu. Wannan shine yake ta yi. Falizalika tajarra alaihi, saboda haka ya tsaya shi kuma ya dage, sai ya je Annabi Muhammadu ya zo fas'alu tahfifa fa inna ummataka la tudiquna zalika, irji was'alhu tahfifa, irji was'alhu tahfifa. Wannan ne yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kuma yana samun madadi ne.
Shi Annabi Musa.
Annabi Musa madadi yake samu na komawa, in ya koma in ya dawo sai ya karu.
Shi ne yake samun madadi. Na'am, na'am.
To shi Annabi Musa abin da ya sa kenan ya dinga cewa yi sai da Annabi Muhammad ya koma so tara.
Na'am, shi Annabi Musa.
Waraddahu ila talabi tahfifi. Wa sayyidina Ibrahimu, Annabi Ibrahim alayhi salatu lam yatajarra alaihi, shi bai iya yin haka ba. Li azmati tajallil haqqi ala qalbi, saboda tajallin da shi ma yake cikin zuciyarsa, bai iya yin hakan ba. Inta wannan shine abin da ma amlahu alaina Sheikh Ahmad Tijani. Za mu tsaya a wannan saboda in mun shiga fafiru ilallahi, shi karatun yana da yawa, shi ma yana da yawa, yana da yawa. Allah ya taimake mu, Allah ba mu ilimi albarka, Allah ya ƙara mana son manzo Allah, Allah ya ƙara mana fatahi, Allah ba mu ulumu zawahir wal bawatin bi jahi rasulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. دكتور، السلام عليكم.
Allah ƙara lafiya. Assalamu alaikum.
ناجي الحمد.
An dawo lafiya.